Irin wannan gidan rediyo na da talabishin na Hikima, wanda manufofinsa manufofi ne ingantattu, manufofi ne waɗanda insha Allah za su kawo ci gaba a rayuwar al'umma a dukkanin ɓangarori da sassa na rayuwar al'umma. To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai wannan gida na Hikima ya ci sunansa da aka saka masa Hikima ɗin, domin ita hikima ba wai abu ne da yake a cikin baki ko kawai wanda za a yi magana ba. A'a, ta shafi har yadda za a tsara abubuwa, gini ne, wata ma'aikata ce, wani ofishi ne, yadda za a tsara ta, wato in aka zo ana iya kallon abu a ce kai, wanda suka tsara wannan abin akwai hikima, ko cikin tsarin nan akwai hikima. To gaskiyar magana, yanda na ga wannan gidan rediyo da talabishin na Alhikma, wato ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, kuma ya ci wannan suna ɗin da aka kira shi da shi na Hikima, wurin tsarin da aka tsara shi da wato irin yadda aka wato tsara wurare da ɓangarori daban-daban, da su kansu yanda ma'aikatan suke gudanar da ayyukansu. Lallai kam akwai hikima a ciki. Saboda haka wuri ne wanda ya cancanci sunan kuma ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. To kafin nan, wato ni ina fara yi wa su al'umma ɗin albishiri da taya su murna cewa wato Allah ya ba su alkhairi mai yawa. Haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Saboda haka samuwar hikima ɗin a cikin wannan al'umma, muna fatan ya zama abin da Allah ya faɗa na cewa wato an sami alkhairi mai yawa, ko mutane za su sami alkhairi mai yawa. To wannan kuma yake kai mu ga ita wannan gaɓa ta biyu na maganan ka cewa kiran da za a yi wa mutane. To kiran da za a yi wa mutane shine lallai mutane su yi ƙoƙari duk al'amuransu na yau da kullum, ba kawai magana ba, ya zama suna saka hikima a ciki. Hikima a cikin kowane irin abu tana ƙawata shi ne. Rashin hikima kuma a cikin gudanar da al'amura yana munana wannan abin ko ya sanya masa rashin cin nasara. Duk abin da aka shirya shi ba hikima a ciki, to za ka gani babu cin nasara a ciki. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana da iko ya aiwatar da al'amuransa nan take. Mana al'amarinsa, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ya ga dama ko mai ce kun fayakun, sai abin ya kasance. Amma sai Allah yake tafiyar da al'amuransa da hikima. Sai ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake cikin su fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Haka Allah ya ce. Wato da muka halicci a ce sama ran ƙasa ran kaza, haske ran kaza, kaza ran kaza. Wannan ba yana nuna cewa Ubangiji Ta'ala ba zai iya yin su a lokaci ɗaya ko rana ɗaya bane ba, tunda yana da kun fayakun. Amma saboda wata hikima da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake so ya koya wa bayinsa, shi yasa sai aka ɗauki wannan lokaci. Allah ya ga dama a ce misali mutum kawai a ce abinci, shinkafa da miya da nama da salak a kan tebur da cokali ya zo wa mutum. Allah in ya ga dama ba zai iya haka ba? Amma sai Ubangiji Ta'ala bai haka ba, sai ce a je a yi shuka, a yi ruwa, a shuka shinkafa ta tsiro, ta yi girma, ana ba ta ruwa, ana nomawa, ana sa taki, a zo a girbe ta, a yanke ta, a buge ta, a je a kai masana'anta a zazzaɓe ta, a zuba ta a buhu, a zo a siya, mata su zo su ɗauka, su wanke ta, su dafa ta. Sannan duk me yasa aka bi waɗannan abubuwan, wannan matakan? Saboda hikima. Su ma mutane kenan in suna so al'amuran su tafi yadda ya kamata kuma a sami sakamako mai kyau a cikin al'amuransu, yana da kyau ya zama suna sanya hikima a wajen magana, hikima a wajen aiki, hikima a wajen gudanar da al'amuransu. To kafin su mutane ɗin, ai sai na fara da ma'aikata. To kafin sauran mu masu sauraro, muna kira ga su ma'aikata da farko su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki.
Babu wani abu wanda za ka yi a duniya a matsayinka na musulmi wanda ba zai iya zame maka sanadiyya na shiga aljanna da samun kusanci ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba. Musamman a wannan lokacin da wato kafafen sadarwa, kafafen yaɗa labarai irin waɗannan suke taka muhimmiyar rawa, suke ba da muhimmiyar gudunmawa wurin ko dai gyaruwar al'umma ko kuma lalacewan al'umma ɗin. Saboda haka idan ma'aikatan wannan abin nan suka kyautata zuciyansu, suka sa ikhlasi a cikin zuciyansu, suka kula cewa so suke su yi wa al'umma hidima wajen gyara al'ummar, wayan mata da kai akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu, zamantakewa, siyasa, tattalin arziki da sauran abubuwan da suka kasuwanci da sauransu, da so suke su wayarwa da al'umma abin da ya shafi addininsu, tsakaninsu da ubangijinsu, tsakaninsu da manzansu, tsakaninsu da magabatansu, tsakaninsu da waɗanda suke tattare da su, to wallahi wannan za mu kira shi ma jihadi ne. To in an bari cewa waɗansu da suke kafa ko buɗe irin waɗannan kafafe, amma manufarsu shine su yaɗa ɓarna, manufarsu shine su gurɓata tarbiyyar al'umma, manufarsu shine su kawo ɓarna, su nuna ta a matsayin wani abu, su juya ma gaskiya ta koma akasinta, ƙarya ta koma da fuskan gaskiya. To in baka kawo abin da zai maye gurbi ba, wasu suna ganin su ba yanda za su yi, dole abin da yake mara kyau ɗin ma sai su saurare shi. Saboda haka kaga kenan yanzu mutane za su zama ba su da wani uzuri na cewa ai duk abin da yake kafafen ko duk abubuwan da ake gudanarwa a kafafen yaɗa labarai haka suke, ba masu kyau ba ne ba. A'a, akwai masu kyau ɗin da in tsakaninka da Allah so kake ka amfana, in tsakaninka da Allah so kake ka mori waɗannan kafafen yaɗa labarai, ga sunan ana buɗe su da manufofi masu kyau, irin wannan gidan rediyo na da talabishin na Hikima, wanda manufofinsa manufofi ne ingantattu, manufofi ne waɗanda insha Allah za su kawo ci gaba a rayuwar al'umma a dukkanin ɓangarori da sassa na rayuwar al'umma. So muna musu fatan alkhairi da addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon saurara da amfani da abubuwan da za mu ji daga wannan gidan rediyo. To, ina sallama da ku masu saurare, kallon mu da sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.